Kun gane? Waɗannan sufaha ɗin ga su nan, a madadin zargi da tsana in suka shigo cikin al'umma, a'a, su ake sha'awa, su ake girmamawa. Jiya jiyan nan na ga wani ya kafe hoton Bello Turji yana yi mai waƙa. Waƙa.
A media.
Eh, yana ziga shi, yana kambama shi, yana ƙaddara shi, yana nuna shi namiji ne, jarumi ne, maganin jarumai. Kuma ba gane wannan magana ba? Kaji ko? Wani ɗaure auren ƴaƴansa, an yi biki, kuma mutane an je an taya shi murna, an yi mar abin arziki, an yi mar bishasha, an nuna shi wani ne. A lokacin da mutum zai zamanto mai shan jinin al'umma ne, kun gane, ba shi da aikin da ya wuce cutar al'umma annabi. In ita al'umma fa tana da lafiya, wannan mutumin duk inda ya je za a nuna masa ɓacin rai da rashin karɓuwa da rashin daraja. Wannan ya sa har ya dawo ya tsani kansa da kansa, don kowa ya tsane shi, har munin aikin da yake yayi nadama ya ce ya daina. Yau sai mutum ya kai ga matsayin al'ummar Annabi Muhammad su ne jarinsa, ya ɗauki wanda ya ga dama ya sayar. Kuma a cikin wannan al'ummar wai aka samu wani mara lafiyar da ya sa shi a gaba yake masa kirari. Kun gani? Yake kambama shi, yake kaddara shi, yake nuna shi wani mutum ne na musamman da ya fi ƙarfin waɗansu irinsa. Kun gane wannan maganar? Waɗannan irin mutanen suna nan suna rayuwa a cikin al'umma, ana girmama su. Kun gane? Wani saboda tsabar kamun kai da ya san ina ya dosa, ya sa littafin Allah a gaba har sai da ya haddace shi, amma al'umma ba su yi jinjina ba, ba su kalle shi da daraja ba. Wanda ya fito da wata sabuwar fitina a gurinsa aka fara ganin irinta, sai mutane su tare suna kambama shi, suna kaddara shi, shikenan sai ya zama shine mai matsayi, shine mai faɗa a ji. Ko ba ku gane maganar nan ba?
Mun ga ko a saurari tashin kiyama.
In ka ga haka, fantazir sa'a. Ina fata an gane. Ya ga me ya ce a nan gurin?
Ya galibu.
Ya galibu sufaha'uha ulama'a, wawaye a cikin al'ummar su rinjayi malaman al'ummar. Yanzu in malami ya faɗi magana, al'umma in ka kasa su, waɗansu sun yi saurare na za su yi aiki da abun, ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne wanda suke ƙalubale suna zarginsa, su suka fi yawa cikin al'ummar.
Gaban ka wata caburo ta kalubanci Aminu Daurawa ta zage.
A'a, mana ko ba gane ba? To ka san wannan abin da aka yi mata na lada ta yi wa malamin musulunci wulakanci. 'Yan duniya, 'yan bariki irinta, jinjina mata aka rinka yi, suna ba ta kyaututtuka na musamman. Ka gane? Tun shekaru kuɗi ba su lalace kamar yanzu ba, ta sayi gida na miliyan 36 a nan a Hotoro. Wannan kuɗin yanzu sun kusa miliyan 100 ma. Miliyan 36. Me ya sana'arta da ta samu wannan kuɗi? Saɓan Allah da yi wa addinin musulunci rashin kunya shine sana'arta. Ta fi kowa fiffikewa wajen ta fito ta nuna mutane ita ba kunya kowa take ji ba. A cikin a jinsin ta ma na 'yan wasan kwaikwayon irinta, to ita daban take. Amma wannan shine tukwicin da al'umma annabi suka yi wa addininsu. Sun ba ta kuɗi, sun tara mata dukiya, ta sai gida, ta sai motocin da ba wani limami da ya isa ya hau.
Yanzu dai mala a Najeriya nan da mawaƙa sai ɗan fina-finai su suke jagoranci.
Su ai abu ɗaya ne, abu ɗaya ne da mawaƙa da 'yan fim, abu ɗaya ne ai. Ka gane?
Su suka fi kowa samun kuɗi, kuma su maganarsa ta fi tasiri a gurin mutane. Ka duba, mawaƙi ne ɗaya fa ya tashi ya rinƙa yin wani rashin mutunci, sai da ya so ya haɗa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. Mawaƙi ɗaya, ba wani minista ba, ba wani fam sakatare ba, ba wani gwamna ko wane ko ɗan majalisa ba, ba ɗaya. Ka gani, kawai mawaƙi ne ya rinka amfani da harshensa yana sukan shugaban wata ƙasa, abu ya neme ya jagule. Ko ba gane magana ba?
Mun gane ba.
Da maganarsa ba ta da tasiri, a hakan nan ba za ta yi wa. Yanzu ana gaya maka don wani ɗan ƙaramin kasuwancin ka na ka je ƙasa kaza ka yi odar kaya, to na mawaƙin da waƙa kaɗai ya fi ka kuɗi.
Da waƙar.
Eh, ƙwarai kwa.
Yana.
Ya fi duk wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa kuɗi. Ka gani, kamfanin da za ka kafa ka fi wannan mutumin samun kuɗi ba, wannan kamfanin ba ƙarami ba ne. Ya galibu sufaha'uha ulama'a, shine karatu. Allah ka kiyaye mu.
Mun zo wani lokaci.
Kai.
Mun zo wani lokaci.
Allah ya kiyaye.
Ina da.
Babul khurqi, babul khurqi. Kun gane wannan al-khurqu, abin da ake nufi da shi diddillin, kishiyar tausasawa. Menene kishiyar tausasawa?
Tsanantawa.
Tsanantawa. To babin da yake magana akan tsanantawa. A baya mun yi magana akan me? Arrifqu, tausasawa. To yanzu kuma wannan al-khurqu, kishiyar tausasawa shine tsanantawa. An gani? In ka ce al-khurqu, yani at-tashdid, tsanantawa. Kun gani? Ko at-tahrij, takurawa. An gani? حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن المقدام بن شريح قال سمعت أبي قال سمعت عائشة تقول كنت على بعير فيه صعوبة. Na kasance wani lokaci akan raƙumi, shi kuma raƙumin fihi su'uba. Ma'ana fihi su'uba, yani lahu adamu sayl, ba shi da sauri. Kun gane? Raƙumin ba shi da sauri, ina ƙoƙarin yi sauri, ya ƙi yin sauri. In ji wa?
Inji Aisha.
In ji Aisha matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'altu adribuhu, tace sai na rinka dukan raƙumin nan dan yayi sauri. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, alayki birrifqi, Aisha, ina horanki da ki tausasa. Fa inna rifqa la yakuna fi shay'in illa zanahu. Fa inna rifqa, haƙiƙa tausasawa, la yakunu fi shay'in, ba za ta kasance a cikin wani abu ba ko menene, illa zanahu, face sai ta ƙawata abin. Duk abin da aka tausasa, to wannan tausasawa sai ta sa abin ya zamanto ƙawatacce. Kun gane? Wala yunza'u fi shay'in, kuma ba za a cire tausasawa ba a cikin kowane irin abu, illa shanahu, face sai wannan cire ƙawatawar da aka yi sai ta ɓata wannan abu. Wannan karatun mun karanta, wannan hadisi mun karanta irinsa a baya, la hajata ila bayan. An gane? Amma dai tausasawa, kamar yadda muka faɗa jiya, ana neman ta a komai. Allah ka tausasa mana. حدثنا صدقة أخبرنا علبة. Na karanta wannan sunan daidai?
Eh, shi ne kake yi yanzu.
A wannan sunan nake maka magana. Wannan sunan nake maka magana, Ulayyatu ne.
Na shi wannan hadisi.
Akhbarana Ibnu Ulayya, kaji?
Eh, na An shari.
Yawwa.
An Jariri an Abi Nadra qala rajulun minna yuqalu lahu Jabir aw Juwaybir. Wani mutum a cikin ya faɗa da ake ce ma.